Noman masara, noman rake, noman rogo, noman intaya, noman gujiya ko in ce gyaɗa. Dukkanin waɗannan abubuwa da ni zana akan noma su a nan da sauran waɗansu albarkatu masu yawa na noma waɗanda kuna ganin su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuke gani muke a cikin wannan gonar shinkafa a yau. Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan noma. Muna tare da wani malami ne.
Sunana Sahabi Awal, ni ne president mai kula da dukkan waɗanga manoma nan ƙasar Gingu.
To madalla president, gashi yau muna cikin wannan gona ta shinkafa. Wannan kira ne na musamman da magabatan ƙasar nan na Majalisar Ceton Ƙasa suka yi na cewa ya kamata a mai da hankali a noma shinkafa, saboda yau 'yan Nijar sun sa shinkafa a cikin abincin da suke ci na yau da kullum. Ya kuka ga za ku iya taka rawar gani sosai wajen wadatar da ƙasar mu Nijar da shinkafa?
Masha Allah, na amma ji daɗin wagga magana taka. Tunda tun muna ganin ku ga tele, ga ka ga shugaban ƙasa, yau ga ka taho kuma kai kanka ga ka cikin daji, kai shaida na ka gani yadda waɗannan al'umma muke ga horar da yara matasa da su tashi tsaye su yi aiki na noman abinci. Yadda ka kwaɗi shinkafa, arake, rogo, masara, intaya, ita intaya ma sai dai in Allah ya sa ka tai kaga karkara. To kaga ma nan da yau inda muke ga gona yanzu nan zuwa sati 2 ana ɗiban shinkafa. Kuma mai da wata za a yi, an ɗebe wata can kwanan baya, mai da wata za a yi. Mu wannan zance na ƙasa na ɗan Nijar shi ci da ɗan Nijar. Wannan aiki in Allah ya so yarda ƙasar Gingu abin da muka guri ba a zuwa Benin, nan na Gingu aka ɗauka a cikin Nijar da abinci.
Na'am.
Abinda a gurin mu kenan.
Na'am.
Shi yasa kaga yau muna farin ciki ga wagga ziyara taku, ku gani ku san abin da manoma suka ciki. Duba ka gani yau in ga abun aiki na zamani da wanga wuri duka babu komi in ba shinkafa ba.
Sosai kuwa.
Kuma ya kai eka 250 wanda aka wanga aiki.
Na'am. Haka.
Gashi nan me ya a saura mutane ba su da abin aiki na zamani. Yau ka san hannu bai aikin.
Haka ne.
To abin da muka kira ga gwamnati ta kawo gudunmuwa kayan aiki, ba mu son kuɗi, kayan aiki na zamani kuma, tun da yau hannu bai ci da mutane. Ko ina da kaji ƙasa ta ci gaba, kayan aiki akwai na zamani masu gyara wuri a nome a hisso abun yadda ya kamata kowa shi in hwana.
Na'am.
Ƙasar Gingu ƙasa ce wadda Allah ya ma arzikin ruwa. Nan dai kaga ba sai an tona ba.
Ga sunan muna gani.
Akwai inda metar gudana. Muna son gudunmuwa injimomin nan masu aiki da hasken rana. Tunda kun san yau haraka mai ta yi nisa. To hasken ganin rana ga mu gashi.
Sosai.
Mu hiddo ruwa mu yi aiki. To nan ba mu ce ma kowa ya kawo mana abinci. Sai dai mu mu kai mu wasu.
Masha Allah.
Insha Allah.
Mun gani cewa wannan ƙasa ta Gingu tana da wani gyara da aka yi mata na Onaha tun shekaru da dama, yau ku fiye da shekara ko 40 ko 50 yalla. Wannan wurin yana buƙatar gyara.
Yana buƙatar gyara.
Me za ku yi ƙarin bayani ko kira?
Wannan shi mun yi kira. Gufarnar ma ya zo da kanshi na gwada mai. Na ce mishi abinda muka buƙata ruwa wannan ga munan da su. A zo a gyara muna hanyoyin ruwa su kai duk inda muka so. Akwai goruruka daga yi muna barazana ga wanga wuri duk sun ishi. Abubuwan wannan suna muka buƙata. A gyara, a yi chlorotin ɗin shi wadda ɓanna ba ta shigowa, wani wanda ba ya aiki nan kan mu ga ƙafa shi sai mai aiki nan.
Na'am.
To wannan shi muka son ga mutanen Onaha.
Yanzu kun kai manoma kusan nawa waɗanda suke aiki a waɗannan gandaruka?
To manomin daga aiki cikin wanga wuri, alal misali, misali na nika maka don abubuwan da yawa na. Kila ana samun mutum 1,500 ko abin da yake wanda ga noma nan shi ɗauka shi kai cikin gari.
Na'am.
To babban kira kuma shi wannan kun gani ba sai mun haɗi ba yau da gobe kullum. Yau ga mu da yau ina da kwandon tumatir 40 wurin ga aje kai sun ya mai na aje dali gare ni babu hanya.
Matsalar hanya ba?
Matsalar hanya.
Na ganta don na ga kat zuwa na nan wurin.
To Wannan muna kira ai ƙoƙari a saman muna hanya. Yanzu mutum ya kira ni daga Yamai ya ce mi na son kwando 100 na tumatir. In ga hanya yanzu ana kai su.
Sosai kuwa.
Agadas ana so babu hanya, in ga hanya yanzu ana kai su.
Duk muna da yau kun ga nan yanzu in anka kwan biyu mangoro sai dai mu wace. Yini na gashi ana wace ana ba bisashe suna ci.
Saboda babu hanya.
Saboda babu hanya. Kenan in ga hanya, mu nan ƙasar Gingu, alhamdulillahi, game da yadda mai martaba ya sa takalmin shi bisa harkar noma. To alhamdulillahi, in dai Allah ya sa an kama, to nan dai ƙasar Gingu zancen abinci, to sai dai a zaka a ɗauke shi daga nan a kai wani shiya. Ba dai mu mu ce a kawo muna ba daga wani wuri.
Na'am.
To kuma ga yi kasunan mu, muna tare da ƴan kasuwa ga sunan masu ɗauka. Amma rishin hanya yau kaga talan ba ta zakwa ta ɗauki albasa nan ga Gingu. Ba ta zakwa.
Hadda albasa kuna yi?
Ƙwarai ku. An kwan biyu duka wurin. Kai bana dai irin yadda ni'ima ta zo, mu dai a kawo abin aiki kusa-kusa.
Komi za ku iya noma.
Komi za mu iya noma wanda ka sa ana ci. Ka gani shi hatsi a rabu da shi, an ɗebe ma an aje. Yanzu wurin da mun ka sa hatsin na yankan tahi ana wasu na dasa shinkafa ga. Yanzu duk mutane da baka gani suna wurin dashen albasa shinkafa. Suna nan ga sa ta cikin gonakin gero, ba wai sai wani wuri ba.
Saboda ni'imar
Ana nan ana dasa ta. Shi rogo ran da Allah yanzu iri ma babu. Iri da ka sani yanzu sai an yi kwamandikin shi, duk an shifke wanda duk an shifke.
Masha.
Rogo dai ran da ni tashi dai ka gani yau ina da shekara 60 wajen da huɗu ko da wani abu. To ban taɓa ganin dashen rogo irin na bana ba.
Masha Allah.
Bayan wannan, shi dai abin da muke nema na albarka, tun da shugabanni sun sa albarka ga abin da aka yi. To alhamdulillah, mu albarka ta shugabanni shi na. Yau kaga ina ganin fiye da wata guda mai martaba yana nan ƙasar shi. Kuma babu abin da shike ga gyara sai al'adun mutane.
Na'am.
Al'adun jama'a, kowa ya ta yi tsaye ya biɗi kai ne.
Ƙwarai.
Yannan wanda an munahuki mugun ɗa son muka yi mu kakkaɓe shi cikin ƙasar Gingu, babu wannan.